Haka. Sannan wani abu mai muhimmanci ga wanda suke YouTube channel, su ma za su iya ɗora YouTube ɗinsu akan wannan TikTok ɗin account. Daga nan zan za ku gani shi nan gun da aka rubuta "Add your YouTube profile", okay? Za ka iya ɗora YouTube ɗinka. Yadda za ka buɗe TikTok account ka samu kuɗi da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewar kowane channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Kamar yadda kuka tace nan bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai buɗe TikTok account sannan kuma ya riƙa samun kuɗi da shi. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu wuce gundarin bidiyon, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel mai albarka, ina roƙon ka da ka danna mini alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta ne zuwa sai ka sanar da kai sabbin shirye-shiryen zarar na ɗora. Ga wanda yake tambaya zai iya mana tambaya ta ɓangaren comment section, sai ka yi tambaya, in Allah ya yarda za mu baka amsa kai tsaye. Bari mu fara bidiyon. Da fari idan ka zo za ka shiga cikin Play Store, za ka yi downloading ɗin wannan application mai suna TikTok. Da zarar ka download ɗinsa kamar haka, sai ka shiga, zai buɗe ma kamar haka. Da zarar ka shiga buɗe ma kamar haka, daga nan ƙasa za ka ga gun da aka rubuta alamar profile, okay? Sai ka danna gun da aka rubuta profile. Da zarar ka shigo kai tsaye za ka gani gashi nan gun nan da aka rubuta sign up, sai ka danna gun nan da aka rubuta sign up. Abin da za ka yi shine za ka zo daga nan wajen ga gun da aka rubuta existing account, okay? Sai ka danna gun nan da aka rubuta existing account. To kai da kake so kake ka buɗe sabo, ga gun da aka rubuta continue with Google, okay? Sai ka danna gun da aka rubuta continue with Google kai tsaye. Zai baka zaɓin gun da zaka zaɓi email address ɗinka wanda kake so ka yi amfani da shi. Zaka iya zaɓen duk wanda kake amfani da shi, wanda kake ganin zaka buɗe TikTok account da shi. Sai mu ɗan jira. Daga nan zai baka gun da zaka zo ka rubuta date of birth ɗinka wanda zaka zaɓa daga nan ƙasa, ga su nan zaka gani, sai ka zaɓi date of birth ɗinka wanda kake amfani da shi. Misali ni zan zaɓi nawa haka. Ok, da zarar na zaɓa sai in zo in danna wannan alamar next ɗin daga sama, zai tafi kai tsaye. Sai madara. Daga nan zaka ga gashi nan ya baka suna create a name. Misali in wannan sunan da yake kai wanda yake kai ina so na bar shi na bar shi. Idan ina so in canja kuma ga wanda zaka gani an rubuta alamar kibiyan nan, sai ka goge, sai ka rubuta sunan da kake so ka canja. Misali ina so na buɗe da suna Abdullahi. Misali za ku ga shi nan wani ya taɓa buɗe irin sunan nan, sai dai in ƙara wani abu, sai in sa misali kamar Abdullahi to shi ma wani ya taɓa buɗewa da shi. Idan ka kai choosing ɗin name sun ƙi su baka ya wuce, daga nan ƙasa zaka ga sun baka suggestion irin sunayen da suke da buƙata ka sa. Gashi nan a nan wajen sai ka zaɓi wani daga ciki wanda kake so, misali sai ka sahi. Misali ni bari in zaɓi wannan kamar da muke gani, ba ni ɗauki wannan. Gashi nan zaka ga ya buɗe ma sign up kai tsaye, sai ka danna sign up ɗin sai ka ci gaba. Daga nan zaka ga gun nan wajen alamar profile ɗin, sai ka ƙara danna shi kamar haka. Zaka gani gashi nan sunan da muka buɗe, zaka gani gashi nan wannan suna ne wanda muka buɗe da Abdullahi. Sannan zaka ga edit profile nan, kana iya shiga duk abin da kake so ka caccanja sai ka caccanja. Okay, sannan kuma abu na gaba da zan nuna muku a cikin wannan TikTok ɗin shine da fara zaka ga gun nan da aka rubuta edit ɗin, sai ka danna gun da aka rubuta edit profile ɗin, wanda idan ka shigo zai baka damar gun da zaka zo ka ɗau hoto, ka sa hotonka, misali ka ɗauko shi daga cikin wayarka mai hotonka mai kyau sai ka ɗora shi a kai. Okay, daga nan kuma zaka ga wani waje nan shi ma da gun da aka rubuta upload video, nan wajen kenan zaka iya zuwa ka ɗan ɗora wani ɗan short video naka kamar na gabatarwa sai ka ɗora shi a kai. Sannan abun wani abu muhimmanci a nan wajen shine zaka iya canza username ɗin. Misali daga nan wajen ga gun da aka rubuta change username, zaka iya canza username ɗinka ka ɗora duk irin wanda kake so a kai. Okay, sannan zaka ga ga gun da aka sa zaka ɗora Instagram ɗinka. Idan kana da Instagram account kana iya ɗaukowa Instagram account ɗinka kai tsaye ka ɗora shi, wanda daga zarar ka danna kai tsaye zai kai ka zuwa idan Facebook kake amfani da shi ka ɗora Instagram ɗinka sai ka ɗora shi kamar haka. Sannan wani abu mai muhimmanci ga wanda suke YouTube channel, su ma za su iya ɗora YouTube ɗinsu akan wannan TikTok ɗin account. Daga nan zan za ku gani shi nan gun da aka rubuta "Add your YouTube profile", okay? Za ka iya ɗora YouTube ɗinka. Misali kamar yanzu ina so in ɗora wannan YouTube ɗin na, bari in danna kamar haka ku gani. Wanda directly zaka gani ya kawo ka kai tsaye inda email ɗinka yake, email ɗinka wanda ka buɗe YouTube da shi. Misali ni kamar wannan ne, bari in ɗauko wannan na gani. Za ku gani gashi nan ya bani zaɓi wanne nake so in ɗora. Ina so in ɗora wannan ɗan Arewa Technology ɗin da kuma ina so in ɗora wannan ɗayan da ke ƙasa. Misali ina so in ɗora wannan ɗan Arewa Technology ɗin, sai ku duba ku gani. Gashi nan zai baka allow gun da zaka ɗora shi kai tsaye. Okay, sai ka danna wannan gun aka rubuta allow ɗin. Za ku kai tsaye gashi nan channel ɗina Abdul Kimiyya TV ta riga da ta hau kai tsaye. Okay.
To bayan ka gama dukkan wani editing ɗin, abin da za ka yi ka samu kuɗi a TikTok shine abin da ake da buƙata yanzu. Idan ka duba daga nan sama za ka ga zero followers, sannan kai ma baka yi following ɗin kowa ba, zero, ga liking ɗinka zero. To abin da za ka yi shine dole sai ka yi menene followers, kana da followers guda 10,000, sannan kana da bidiyo guda 500, shine wanda TikTok za su buɗe maka wani website na daban wadda za ka iya shigar da dukkan wasu bayananka wadda za ka riƙa samun kuɗi da shi. Bari nuna muku irin kaɗan daga cikin yadda abin ake samun kuɗi a TikTok. Idan ka duba daga nan sama za ka ga wani waje nan mai yanka yanka guda uku, kana iya wajen za ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna za ka gashi nan sun rubuto maka nan wajen akwai alamar setting a ƙasa, sannan kuma akwai wata alama daban wadda aka rubuta setting. So za ka zo ka danna gurin da aka rubuta creators. Da zarar ka danna gurin da aka rubuta creators, za ka gani idan dai har ka ɗora bidiyo za ka duba ga analysis ɗin bidiyon ka, misali yadda take tafiya da yanayin views ɗin da take samu da yanayin comment ɗin da take samu. To za su buɗe ma. Da yake ni yanzu ka ga ban ɗora bidiyo ba, yanzu maka buɗe account ɗin, za ka gani sun ce maka ka ƙirƙiri bidiyo ko da guda ɗaya ne, sai ka samu damar da za su buɗe ma wannan wajen sai kana gani. To wannan shine inda za ka tabbatar da cewa TikTok suna biyan kuɗi. Okay? Sannan sai abin da za ka yi daga nan wajen ga creator portals, ni ma na san ba zai buɗe ba saboda ban ɗora bidiyo ko ɗaya kan wannan account ɗin ba. Shi ma za ka ga gashi nan inda za su baka damar da za ka shiga fawon na TikTok wadda za ka yi apply ɗin bidiyon ka, TikTok su riƙa ɗora ma kuɗi akan yadda za ka riƙa samu a cikin wannan account ɗin. To abin da zai faru shine zan kawo muku bidiyo yadda za ku samu followers, ku tara followers ɗin nan har guda 10,000 cikin sauƙi, sannan kuma da yadda za ku riƙa creating ɗin bidiyo ko da samu bidiyo sai to. Okay, duka duka nan da kawo muku wannan ƙarshen bidiyo. Idan bidiyon nan ya burge ka sai ka danna mana alamar like akai, wanda ba su subscribe ɗin channel ɗin nan ba sai su ƙoƙari su danna mana alamar subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora kai tsaye. Mun gode, mun gode zuwa tashar Abdul Kimiyya TV.